Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ma'aikatan gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu na ci gaba da nuna damuwa kan ƙangin rayuwa sakamakon ƙarin farashin man fetur. Kwamitin makabartu na jihar Kano ya yi kira ga dillalai da masu sayan filaye su guji sayan filin makabartu don gudun sayan takardar tsire. Kowa ya hau motar kwaɗayi ya sauka a tashar wulaƙanci. 'Yan sanda sun gurfanar da wani mutum a gaban kotun shari'ar musulunci da ke Kurna bisa zarginsa da sojan gona, wai shi babban ɗan sanda ne. Kotun shari'ar musulunci da ke fagen alluna ta yanke wa wani matashi hukunci sakamakon samunsa da laifin kaiwa wani mara lafiya ƙwayoyi da ke saka maye yayin da yake kwance a gadon asibiti. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labaran na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Yayin da kuɗin sufuri ke ci gaba da hauhawa sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da kamfanin NNPCL ya yi, ma'aikatan gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu na ci gaba da kokawa kan halin da suka shiga. Ma'aikatan gwamnatin da na kamfanoni masu zaman kansu suna ci gaba da nuna damuwa kan ƙangin rayuwa sakamakon ƙarin farashin man fetur ɗin. Tuni dai farashin zirga-zirgar ababen hawa ya tashin goron zabi, lamarin da ya soma tilastawa wasu rage ranakun zuwa aiki. Ƙarin farashin sufurin ababen hawan dai ya sake jefa ma'aikatan gwamnati da na kamfanonuwa cikin halin ƙaƙanikayi, ta yadda da dama mafi yawan albashinsu ke tafiya a kuɗin mota. Shin ko yaya ma'aikata ke jigilar zuwa aiki a wannan yanayi? Ga wasu da muka zanta da su.
A taƙaice, daga unguwar Gana zuwa Sharaɗa da nake aiki ina kashe ₦1,000 iya kuɗin taransu, kuma ina zuwa aiki ne sau 5 a sati.
Albashinka ya ƙaru ko bai ƙaru ba?
Gaskiya a halin da ake ciki albashi na ni bai ƙaru ba.
Idan kai lissafi zuwa da dawowa a wata, baka ci abinci ba, baka ci komai ba, ka je Wudil ka je ka dawo. Ba ma wai mai zaka zuba ba, kawai ma ka haƙura da mota, wallahi a albashinka sai ka ji kusan 35,000, 40, 40 da wani abu.
Wannan yanayi da ake ciki ya shafi kowa. Duk yadda kake son ka je aiki, to ba za ka iya zuwa kamar yadda yake a ƙa'ida ba, saboda yanayin abin da ake kashewa.
Wurin aiki na bayi da nisa zuwa gida, amma kullum sai na kashe 1500 naira kuɗin mai lita ɗaya. Ai ni ba aikin salary nake ba.
Masana tattalin arziki dai na ganin cewa akwai dabarun da ma'aikatan za su iya yi domin ragewa kansu raɗaɗin rayuwa. Masanan na ganin cewa yanzu lokaci yayi da ma'aikata za su kauce wa dogaro da aiki guda ɗaya. Maimakon haka sai su koma raba ƙafa ko abin nan da Hausawa ke cewa gida biyu maganin gobara. Dr. Muhammad Aminu Daneji masanin tattalin arziki ne da ke Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
A wannan yanayi da muke ciki, lallai ma'aikata suna buƙatar su faɗaɗa neman su. Ma'aikatan gwamnati misali waɗanda suke tashi daga aiki ƙarfe 4, ya kamata su fara tunanin me za su iya yi daga lokacin da suka tashi daga aiki ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 har zuwa almuru da kuma ranakun da ba na aiki ba. Domin maganar gaskiya ba wai ƙarin kuɗin sufuri ko ƙarin kuɗin mai ba ne kaɗai matsala. Ko da a ce ma'aikaci yana takawa ne daga inda gidansa yake zuwa inda yake aiki, to za ki ga albashin bai kai ya kawo ta inda zai iya ɗaukan ɗawainiyarsa yadda ya kamata ba.
Baya ga waɗannan hanyoyin, Dr. Daneji ya kuma shawarci ma'aikata da su ajiye ɗabi'ar zaman majalisa, maimakon hakan su yi amfani da lokaci wajen haɓaka tattalin arzikinsu.
To a irin wannan yanayi zaman majalisa ko zaman hira ya kamata ya zama tarihi a tsakanin al'umma. Ya kamata ya zama kowane lokacinmu ya zama mai amfani wanda za mu iya sarrafa shi ya taimaki rayuwarmu kuma ya ba mu damar da za mu iya taimaka iyalinmu. Ta da 'yan kasuwa duk muna buƙatar mu ɗauki waɗannan matakan. Idan kasuwancinka baya iya baka abin da kake samu Alhaji, dole kana buƙatar ka faɗaɗa kasuwanci ko ka ƙara yawan kasuwancin ko ka shiga wani sabon kasuwancin ko ma ka canza gaba ɗaya idan kasuwancin baya baka abin da kake so.
To da fatan za a yi aiki da abin da aka ji domin daidaita yanayin rayuwa da kuma samun sauƙi. To wannan kenan.
Nan ma dai hukumar ƙididdiga ta NBS ce ta fitar da rahoto akan yadda farashin wake, ƙwan kaji, doya, shinkafa, biredi suka ninninka farashinsu, wanda al'umma ke ci gaba da shiga mawuyacin hali, inda da dama suka ce sun koma cin abinci sau ɗaya tak a rana. Wakiliyarmu Amina Kabir Galadanci ta bibiyi halin da al'umma ke ciki a wannan yanayi tare kuma da haɗa rahoto.
A wani bincike da Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa (NBS) ta fitar wanda aka wallafa, ya nuna yadda farashin wake, ƙwan kaji, biredi, shinkafa, doya da sauran wasu kayan abinci ya ninninka farashi a cikin watanni 12 na Agusta ta shekarar 2023 zuwa Agusta ta shekarar 2024. Tsadar rayuwar ta ƙara muni da ta'azzara daga watan Agusta na shekarar 2023, inda daga lokacin ne kayan abinci suka daina yin tashin agwagwa mai gajeren zango, suka ringa yin tashin gwauron zabo. Al'umma da dama dai na ci gaba da kokawa kan yadda tsadar rayuwar ta sanya ba sa iya cin abinci sau uku a rana saboda halin matsi da ake ciki. Wasu mutanen da Freedom Radio ta zanta da su sun bayyana halin da suke ciki.
Aikina da nake hawa da sauka ne. Wani lokacin idan na fito, idan na yi aiki zan samu. Wani lokacin idan na fito in na yi aiki kuma sai a hankali. Ran da na yi aiki in na samu zan hau abin transport in koma gida. Ran da na fito kuma idan na yi aiki ya kasance sai a hankali, haka zan rarrafa dai in koma a ƙasa kamar yadda na zo.
Ina gudanar da rayuwata ne da iya abin da na samu nake squeezing, nake manage in samu biyan buƙatar yau da kullum.
Gabaki ɗaya mutum sai ya kashe kusan 2,000 ma a iya cikinsa, amma kuma a rana ɗaya ma 300 ma wani lokacin ko 500 ma ba za ka samu ba. Haka za ka yi ta fama.
Al'umma dai na fatan shugabanni za su rinƙa tausayawa talaka, kuma za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin komai ya daidaita.
To Allah ya kawo sauƙi ya kuma shiga lamarinmu. Nan kuma kwamitin makabartu na jihar Kano ne ya yi kira ga dillalai da masu sayan fili da su guji siyan filin makabartu, domin kuwa ko da sun siya to fa sun siya takardar tsire. Shugaban kwamitin makabartu na jihar Kano Malam Ado Kurawa ne ya bayyana hakan a zantawarsa da Freedom Radio, inda ya kara da cewa matuƙar aka ga wani ya sayi filin makabarta to babu shakka zai fuskanci fushin hukuma.
Ku rinka hankali da sayan makabartu, ba ku san bayan Allah da suke ciki ba. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi jama'a, in an nuna muku makabartu ku daina gaggawar saye. Yanzu misalin a Gandun Albasa an je za a kwafe ma aka samu mutanen da suna kwance su a gurin. A Tudun Murtala ma an samu, a gurare da yawa muna samu. Saboda haka muke ku daina ganin cewar dan kabari ya baje, a'a ba kowa a ciki. Ni dai abin da nake ba masu dillalai da masu saye, dan Allah dan Annabi ku rinka haƙuri. Kuma ƙarshe fa duk wannan gida fa za a tafi.
Malam Ado Kurawa ya kuma yi kira ga al'ummar jihar nan musamman mawadata da 'yan kasuwa har ma da hukumomin gwamnati su dinka ba da gudunmawarsu wajen tsaftace makabartu duba da lokacin da ake ciki na damuna. To kowa da yayi da kyau zai ga da kyau. Gudunmawarka ga makabarta tanadi ne a gaba. Allah ya samu dace. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ku lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Idan muka tsallaka kotu kuwa, can daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Sunusi Ɗan Baba, 'yan sanda ne suka gurfanar da wani matashi bisa ƙunshin tuhume-tuhumen tsoratarwa da samunsa da makami da kuma yunƙurin kisan kai. Jami'in kotun Usman Shu'aibu Idris Dala shine ya karanto masa, amma ya musanta, inda ya ce ya zare mata wuƙa ne kawai, ita kuma ta tsorata. Daga bisani kuma ya ce wuƙar ta sama ta fawa ce saboda shi mahauci ne. An dai aike da shi gidan gyaran hali har zuwa ranar 4 ga watan 11 domin kawo shaidu. Ana dai zargin sa da zuwa wajen Aisha Misbahu ya kuma zare mata wata wuƙa, ya ce zai kashe ta saboda wata 'yar matsala da suka samu. To Allah ya kyauta ya raba mu da hawa dokin zuciya. Duka dai daga kotun, inda a nan ma kotun shari'ar musulunci da ke fagen alluna ta yanke wani matashi hukunci sakamakon samunsa da laifin kaiwa wani mara lafiya ƙwayoyin da ke saka maye yayin da yake kwance a gadon asibiti. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani daga kotun.
Tun da fara da 'yan sanda suka gurfanar da matashin, wato Murtala Sa'id Tudun Murtala, a gaban kotu shari'ar musulunci ta fagen Alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar da takunshin tuhumar tayar da hayaniya da kuma yunƙurin aikata laifi. Mai gabatar da ƙara Barista Zardin Mustapha ya karanto masa kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta kafa masa shaidun kirari ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 1 ko tare naira 40,000 da ko bulala 30, sai kuma ɗaurin shekara 1 babu zaɓin tara da bulala 20. Ana da zargin sa da zuwa wani asibiti da nufin dubiya ya kai wani mara lafiya ƙwayoyi masu saka maye kuma yana yunƙurin bashi aka kama shi. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Kurna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi aka gurfanar da Ibrahim Isa Tudun Fulani da takunshin tuhumar sojan gona. Mai gabatar da ƙara Jilani Rimin Keɓe ya karanto masa kunshin tuhumar kuma nan take musanta. Kotun kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 18 ga watan 10 na wannan shekarar domin kawo shaidu. Ana da zargin sa da zuwa ofishin 'yan sintirin unguwar ya ce shi ɗan sanda ne kuma an same shi da katin shaida, amma suka bincike suka gano na bogi ne.
To ai dama duk wanda ya hau motan kwaɗayi a tashar wulaƙanci za a sauke shi. Na gaida babana. A nan kuma wani gidan abinci ne ya kori kwastoma da ke da lalura a fuska. Ga wakiliyanmu Zara'u Sani Abdullahi da ci gaban wannan labari.
Wani mutum da yake da nakasa a fuska ya ce an kore shi a wani wajen sayar da abinci a kudancin birnin London saboda ma'aikata da kwastomomi sun ce kamanninsa na ba su tsoro. Mutumin mai suna Oliver na fama da nakasa a fuskarsa sakamakon wata cuta da ta sanya fatar fuskarsa ta rufe masa idanu ɗaya, sannan wasu abubuwa kamar ƙuraje suka feso masa. Da yake shaidawa BBC, ya ce ya je sayen abinci ne a wani waje Camberwell, sai ma'aikatan wajen suka ce masa mutane na ƙorafi a kansa.
To an gaida Zara'u. Nan kuma kamfanin shinkafa na Gerawa ya ƙara wa ma'aikatansa ƙarin albashi mafi karanta na 70,000 a yayin taron da aka shirya na dukkanin ma'aikatan kamfanin, wanda shugaban rukunin daraktocin kamfanin GMD Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa ya jagoranta a harabar kamfanin da ke Gunduwawa da ke titin Hadeja. Sannan Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa ya ba da tabbacin gagarumar kyauta ga dukkanin ma'aikacin da ya fi nuna ƙwazo a yayin gudanar da aikinsa.
A ce wannan mutumin kullum lokacin da yake zuwa aiki sanda aka kamata ya zo ne, to ya kamata ya gani cewa a ƙarshen wata yana da wani sakamako. Daga wannan watan na gobe muna so mu san mutumin da ya fi kowa ganda a gidan nan sai ya samu sakamakon, domin sai da haka ne kowa zai san yana da bambanci da wani. Ba zai yiwu a ce kuna aiki iri ɗaya, ka fi kowa ƙoƙari, amma kuma wanda ya fi ka ganda kuma kuna samun sakamako iri ɗaya da shi ba.
To wannan kenan. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah da za a yi wa gwaje-gwaje a asibitin Dala Orthopedic, yana neman kuɗi naira 7,000, da fatan za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mara lafiya mai lalurar sikila da za a yi wa aikin kafa a asibitin Malam Aminu Kano akan kuɗi naira 130,000. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah shi ma da ke neman kuɗin magani naira 5,500, da fatan duka za a haɗu a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da Zinnira Garba Baban Ladi da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.